أدفن يؤرقني حبك ليلي وكيف لا.
Sai na ce cikin raina, kai cona, a ce ban taɓa ɓata wani minti ɗaya ba a rayuwa ta face cikin ambaton Allah ko sallah ko wata ibada. Kai cona, a ce ina sadaka dare da rana. Kai cona, babban burina shine kabari da abin da zai biyo bayansa. Sai na ji mai min wanka yana cewa, shin za ku masa sallah ne bayan la'asar? Babana ya ce eh, insha Allahu. Cikin kuka suka ɗauki gawata, na kallonta amma ba na iya cewa komai ko motsi. Suka shigar da ni firij da ake ajiya gawawwaki. Can sai na ji ana cewa ku ɗauke shi ku kai shi masallaci. Suka ɗauke ni, ina jin duk maganganunsu. Babban abin da ya fi damuna shine kukan mahaifina. Kamar in ce masa, kada ka damu ya babana, abin da ke wajen Allah ya fi alkhairi, don Allah ka bar kuka domin ina shan raɗaɗi a dalilin kukanku. Amma ko na faɗi ba za su ji ni ba, ina jin sautukansu kuma ina gane muryar kowa, ‘yan uwana kuma duk ina jin maganganunsu. Suka isa masallaci suka ajiye ni. Suka yi sallar la'asar, na yi kwaɗayin dama a ce ina tare da su mi sallar nan, ni ma na samu lada. Can bayan idar da sallah sai na ji ladan na cewa, jama'a ku zo mu yi wa ɗan uwanmu sallah. Bayan liman ya soma sallah sai ga mala'iku guda biyu sun zo, ɗaya na tambayar ɗaya, adadin masu mani sallah nawa ne cikinsu muwahidai ba su haɗa Allah da wani. Suna rubutawa. Bayan kabbara ta uku, wacce cikinta ne ake mani addu'a, sai na ga mala'iku na rubuta abubuwa masu yawa, sai na san suna rubuta addu'o'in jama'a ne. Na yi fatan dama a ce liman ya tsawaita wannan kabbara kada ya yi ta huɗu, domin har na soma sararawa ina jin daɗi. Sai ya yi kabbara ta huɗu ya yi sallama, suka ɗauke ni suka kai ni kabarina. Suka ɗauke ni zuwa kabarina, suna tafe cikin sauri, ina jin addu'ar da suke min, ina jin istingifarinsu shine faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin kukansu da suke yi, ni kuwa ina cikin halin ɗimuwa da tsoron abin da zan taras, domin yanzu ina tuno irin zaluncin da na yi da kuma zunubaina da kuma lokuta da na kwashe cikin shiririta da shirme maimakon bautar Ubangiji. Lallai yanayin akwai ban tsoro. Bayan sun isa kabarina sai na ji sautuka da maganganu masu yawa. Ina jin maganar masu sanya ni a kabarina, ina jin ɗayansu na cewa ku matso da shi, ku sako shi ta nan, ku buɗe hanya, ku buɗe hanya. Abin da ake bani labari kuma nake gani muna yi wa wasu, yau gashi gare ni. Suka shigar da ni kabarina, ina jin wanda ya ciro ni ya ciro gawata na cewa bismillahi ala milla rasulillah. Aka soma shirya itatuwa da kwaɓa ƙasa ana sanyawa a kabarina. Kamar na yi ihu na ce, kada ku bar ni a nan don Allah, ban san mai Allah zai yi min ba in kuka bar ni. Amma ko na faɗi ba za su ji ni ba. Naga duhu ya so matsananta, sautin mutane na raguwa, amma ana jin ƙaran takalmar su da tafiyarsu. Ina ji wasu suka tsayu a kabarina. Suna min addu'a, addu'ar su ta zamo ɗebe kewa gare ni kuma ta zamo sassauci ga ƙirjina, musamman ɗaya daga cikinsu da na ji yana cewa ku roƙa masa tabbatuwa domin yanzu ana tambayarsa. Kwatsam sai kabarin ya soma matsewa har na ji tamkar za a matsa dukkan jikina ne, na firgita har na kusa na yi ihu. Sannan sai kabarin ya dawo yadda yake, can sai mala'iku guda biyu suka bayyana gare ni cikin sura mai ban tsoro.